Nan ana magana ne akan sallah. Mun san sallah tana da sharuɗa guda biyar waɗanda dole ne mutum ya cika su gabanin ya yi sallah. Wanda bai san su ba kuma ya sani, sallah tana da sharuɗa biyar, wanda cikin sharuɗan biyar wannan ayar tana magana ne akan sharaɗi ɗaya, wanda shine sharaɗi na huɗu a cikin biyar ɗin. Za a ambaci sharuɗan a gurguje. Na farko shine al'ilmu bi dukhulil waqti. Dole mutum ya zan yana da ilimi na shigowar lokaci. Tashin farko ya zan ya san lokacin kowace sallah cikin sallolin nan biyar. Bayan ya san lokacin sallolin, sa'an nan na biyu, duka sallar da zai sallata dole ne ya tabbatar da cewa ya san lokacinta ya shigo. Akwai yanayi wanda sanin shigowar lokacin sallah yana da wahala, akwai yanayi wanda yake sanin shigowar sallah bai da wahala. Mu a irin ƙasashenmu nan Najeriya da makamantansu, sanin shigowar lokaci bai da wahala. To amma akwai wasu yankoka waɗanda suke arewacin duniya ko kuma kudancin duniya inda sanin shigowar lokacin sallah yake da matuƙar wahala. Domin ko wannan azumi da muke yi, wasu yankuka suna can, abin mamaki gare su, idan suka yi sahur misalin ƙarfe 10 na safi lokacin suke sahur, ko da ake kai ƙarfe 3 na la'asar bayan sallah azahar har rana ta faɗi, lokacin buɗe baki yayi. To idan aka yi buɗe bakin cikin dare ne ake har zuwa 12 dare, har zuwa ƙarfe 7 na safiyarmu, har zuwa ƙarfe 10 na safiyarmu, sa'an nan ne lokacin alfijiri ke hudo musu. To sai mu karanta ko mu auna mu ga yanzu tsakanin ƙarfe 10 na safe, 11, 12, 1, 2, 3, cikin waɗannan awoyin biyar, sa'an nan ne za a asuba, a yi azahar, a yi la'asar, sa'an nan a yi magariba. Sa'an nan duk tsawon daren nan kuma isha'i kurum ake yi cikin shi. Sai mu auna mu ga, kun ga waɗannan suna da wuyan lokaci. Akwai waɗanda su kwan uku cikin duhu, su kwan uku cikin haske, haka suke yi. Su kwan uku ba su ganin rana, don haka da dare ya yi to sai bayan kwana 3 safiya ta waye. Idan ta waye kuma sai bayan kwana 3 dare ya yi. Shi ya ma azumin su yake irin waɗannan? Anya za ka kwan uku ɗauke da azumi har zuwa, domin idan aka yi subahim gabanin rana ta faɗi sai an yi kwana 3, awa 72 sai an yi su sa'an rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi kuma kai da sake ɗaukar wani azumi sai bayan kwana 3. Haka duniyar tasu take. Wasu ku sati 2 suke yi cikin rana, su yi sati 2 cikin dare. Ya suke ma azumi, ya kuma suke dubin lokacin sallah? An wayi gari an yi sallar asuba, kai da ganin magariba sai bayan sati 2. Ka ɗauki azumi ka yi sati 2 da azumi ga baki, su kaga ko kai adda ƙahe ko sarkin zama da yunwa iyaka annan, to ba za ka yi sati 2 baka ce ba baka sha ba. To sa'an nan ya za su yi sallar su? Saboda cikin waɗannan satutukan guda 3 rana zawali ɗaya take yi, don haka lokacin azahar ɗaya suke gani, kuma dare bai yi ba, don haka ba su isha'i har bayan sati 3. Sannan idan dare ya yi har bayan sati 3 safiya ba ta waye ba, ba su azahar ba su la'asar. Shin ya yanayin sallar su yake? Don haka ala ayyi halin dole ka samu ilimi na gurin da kake zaune, sa'an nan ka san shigowar lokacin sallah yana daga cikin sharuɗa. Akwai yankin da ma suna da 'yan ƙwarorin musulmi, za su yi wata 6 da safe, wata 6 da dare ko? To safiya ta waye masu bayan wata 6, watan nan 6 rana zawari ɗaya za ta yi. Ya za su yi azahar, ya za su yi la'asar, ya za su yi magariba, ya za su yi sallolinsu? Sannan da an fara duhu ba a koma haske sai bayan wata 6. Har wani ke tambaya, to wai matansu ya suke yin takaba kwana 100 da nawa, 130 ko? Ko abin da ya kusanci 130, domin ba a ƙididdigewa. Wata kwana 29 ya kai ko 30. Idan ya yi 30 30 ga baki ɗaya tsawon wata 3 da kwana 10, shi ya kwana 130 ko? Idan ko akwai Tawaya wani daga cikinsu bai yi kwana 30 ba, to za a samu abin da yake ƙasa ga kwana 130 na takaba. So mace mai takaba a can, wata 6 da daddare, wata 6 da safe kwana ɗaya, wata 6 da daddare, wata 6 da safe kwana 2, to kwana nawa za ta yi tana idda? Kaga shekara 100 da kusan 30 za ta yi tana idda ko? To ya lamarinsu yake? Sharaɗi ga kowane musulmi kamin ya yi sallah, ya san lokacin sallolin nan biyar, sa'an nan kowace ɗaya daga cikin waɗannan sallolin biyar kamin ya sallace ta ya tabbatar da cewa lokacinta ya shigo, domin ba a sallatar sallah alhali akwai kokwanton cewa lokacinta ya shigo ko bai shigo ba. Sharaɗi na biyu shine tsalki, at-taharatu min al-hadasaini ma al-qudra. Mutum bakin iya gwargwado ya tabbatar da cewa yana da tsalki na hadasi da kuma tsalki na habasi, ya kiyaye jikin shi ya kasance mai tsalki ne, sa'annan suturan shi ya tabbatar da cewa mai tsalki ce, sa'annan gurin da zai sallah ya tabbatar da mai tsalki ne. Sa'annan sai ya zo ga tsalki na biyu, shine tsalki na alwala ko, wanda yake babu sallah ga wanda bai yi alwala ba. Sharaɗi na uku na sallah shine sitratul aura ma al-qudra, sitirce al'aura tare da iko. Dole ne mutum ya rufe al'aurar shi kamin ya yi sallah, sai dai nan akwai abin dubi, ba rufe al'aura ɗaya ake nema ba. Dole ne mutum ya riƙi ƙawa lokacin da zai yi sallah, domin mai sallah yana ganawa da Allah ne ko? Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da Ubangiji shi ne. Yanzu za ka gana da basarake na garinku ko kuma gwamna ko surkinka, anya kana sa singileti ka fito kana shewa ka cin mishi? Kun ga ba za ka sa su ba ko? Za ka ɗan zaɓi masu ɗan dama-dama cikin suturar jikinka, sa'annan sai ka je ka same shi. To Allah shi ne mafi girma bisa ga basaraken garinku, kuma shi ne mafi girma bisa ga surukinka. Don haka ka girmama Allah sama ga yadda kake girmama kowa, ta yadda idan za ka sallah aƙalla dai ka sa sutura wadda ko ina kana iya shiga da ita. Amma masu sana'a fa, kamar bakanike ko kuma wanda ke fiɗa haka, wanda ke aikin nama kasuwa barunje ko? Kun gana da wahala ya ce duk lokacin da sallah ta yi sai ya yi wanka ya sa tufafi masu kyau sa'an nan ya zo ya. To Allah Maɗaukakin sarki bai kallafa ma rai abin da bai iyawa. Da shi wannan zai iya sallah da gwargwadon tufafin da suka sawwaka gare shi, babu laifi gare shi. Amma wanda yake yana da damar ya sa tufafin ƙwarai, sai ya ga cewa idan ya yi sallah ma da tufafin guga shi za ta lalace ko? Ya yi karin guga sai ya cire ya rataye, sai ya ɗauko kayayyakin da na bacci waɗanda sun yi dakun-dakun haka sai ya ɗauka ya sa, sa'annan ya zo ya kabbarta sallah yana ganawa da Ubangiji. Kun ku ga bai girmama Ubangiji ba, bai baiwa Ubangiji matsayin da ya kamata ya baiwa Ubangiji ba. Don haka dole ne a kiyaye da wannan. Wani zai ce to ai an ce sahabai suna sallah da tufafi nau'i kaza da kaza. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, yana da wahala cikin su ka samu wanda ya mallaki set biyu na sutura. Don haka don an ce sun yi sallah da lagi irin wannan ba abin mamaki ba ne, saboda ba su da suturan da yawa. Akwai ma ƙabilan da suka yo angaya suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka neme shi ilimin addini ya karantar da su. Ya ce idan lokacin sallah ya yi, falya ummukum aksarukum bil qur'ani akaza, wanda zai limantar ku shine wanda ya fi ku hadda alqur'ani. Bisa ga wannan ka'idar suka dawo gida suka yi ta lalabe wane ne ya fi su karatun ƙur'ani. Sai suka samu wani ɗan yaro saurayi haka, ɗan ƙarami haka, ya fi kowa hadda alƙur'ani a cikinsu, suka sa shi gaba. Wannan yaron ma wandon shi ketacce ne ko? Idan aka zo ya kabbata sallah aka yi ruku'i ko sujuda, ga wandon shi yage, ko masallacin mata da maza ne. An fahimta?
Sai dai na gani na girgizan kai, ba sahu ake jerawa mata da maza tare ba. Maza su ne gaba, sa'an nan can bayan masallaci mata ne, su ne baya. An fahimta? Ana iya a ja wani layi, nan maza, can kuma mata. To ya kasance idan ya yi ruku'i ko ya yi sujuda, wandon nashi ya ɓare sosai, mata ma kawo ƙara suke da Allah a rufe musu ɗuwayyar limamin nan nasu. Don haka sitirce al'aura yana daga cikin sharuɗan sallah, wanda ƙarƙashin shi shine mutum ya riƙi ƙawa domin ganawa da Allah. Na huɗu shine istiqbalul qibla ma al-qudra, fuskantar al-qibla tare da iko, wanda shine wannan ayar ke karantarwa, fuskantar al-qibla, wanda wasu sun ɗauka a kama kallon gabas shine al-qibla ko? Suratul Baqara za ta karantar da mu ɗakin Ka'aba ake kallo, masallacin Ka'aba ake kallo, shine alƙiblan mu. An fahimta? Mu an yi sa'a a nan Najeriya, idan muka kalli gabas mun kalli haujin Ka'aba ko? Akwai ƙasashen da yamma suke kallo. Idan ka tafi wuraren ƙasar China ka kalli gabas wurin sallah, za a yi maka dariya, domin idan ka kalli gabas to kana kallon teku da makamantansu ne. Dole sai ka juyo ka kallo yamma, sa'an nan ne kake kallo masallacin Ka'aba. Wanda ke America kaga shi iyakar kallon gabas kenan. Wanda ke ƙasashen yammacin Turai da kuma irin ƙasashen Rasha, kudu yake kallo, nan ne alƙiblar shi. Wanda ke wuraren Australia da wuraren ƙasar Brazil, kaga arewa yake kallo. Na Brazil, Argentina, Chile, Peru da makamantansu, su suna kallon kudu maso gabas ne, ba za su kalli gabas ba directly, sa'annan kuma ba za su kalli arewa, afwan, ba za su kalli kuma arewa directly ba, sai dai arewa maso gabas nan ne suke kallo. Don haka mutum ya san da cewa alƙibla ita ce wannan masallaci almasjidul haram, masallacin nan mai alfarma shine alƙiblar musulmi. To wannan aya wannan sharaɗin take karantarwa. Sharaɗi na biyar kuma shine niyya. Dole ne ya kasance musulmi yana da niyyar da ya ƙulla a ran shi ta sallar da zai yi. Wani sai ya kabbarta ya yarka abi sai ya fara tunanin to la'asar nike mayar da ita ko in mayar da ita azhar, sa'annan da yake tunani. To tun gabanin ka shiga ga sallah dole sai ka san sallar da kake yi. Idan ɗaya ka zo ka afka ka shiga cikin sallah baka san abin da kake yi ba, sai daga baya kai deciding, to wannan sallan babu ta. An fahimci wannan? Waɗannan su ne sharuɗa biyar na sallah waɗanda dole mutum ya cika su gabanin ya fara sallah. To sharaɗi na huɗu shine fuskantar alƙibla, shine wannan ayar take magana. Wannan ayar tana magana ne tun gabanin a farlantar da dubin ɗakin Ka'aba. Aka ce fa'aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, gabas kuka fuskanta ko yamma ko kudu ko arewa, to fasamma wajhullah, can ne yarda Allah take, duk inda kuka yi yayi. Wannan gabanin a ainihin ba da wata alƙibla wadda aka aza musulmi dole su yi sallah a kanta. To daga baya sai aka kawo hukunci na alƙibla, aka ce mutane su lizimci dibin masallacin Baitul Maqdis. Aka ɗauki wata 16 zuwa wata 17 ana dibin masallacin Baitul Maqdis ana sallah, inda Yahudawa suke cewa to ga Muhammadu ya saba mana ga addini, amma kuma alƙiblanmu yake kallo yana sallah. Dariya suke yi, to ai yadda ya saba mana a cikin addini ya saba mana ga alƙibla mana. Wata rana ana sallar la'asar, a ruwayar Muwatta kuma ana sallar asuba, sai dai ruwayan Bukhari ta ce sallar la'asar ce. Sai ga mala'ika Jibril ya sauko da wahayi cewa A juya a fuskanci alƙibla, a fuskanci masallacin Ka'aba, nan ne alƙiblar musulmi, an canja alƙibla daga Baitul Maqdis. To ana haka fa Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da musulmi suka juya suka dibi alƙibla. Ana cikin haka sai wani mutum ya tashi ya ce bayan an kammala sallah ya ce, to ai mu al'ummar garinmu suna can suna dibin Baitul Maqdis, bari in ruga in faɗa musu an juyar da alƙibla, a daina kallon Baitul Maqdis. Don haka sai ya rugo da gudu yana cin musu, sai ci ya ahalal masjid, ya ku mutanen wannan masallacin. Alhali ku ya same su wahum raki'un, suna ruku'i. Yace ashhadu billahi laqad sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qibala makkata. Yace wallahi na yi sallah tare da annabi muna fuskantar Makka. Suna jin haka sai kawai suka juya, ana cikin ruku'i sai kawai liman ya juya, mamu suka juya cikin ruku'i. An fahimta? Sai aka yi kwana cikin ruku'i, aka juya aka dibi masallacin Kaba, aka yi sallah, suka kammala, sa'an nan suka ci gaba da samun sauran ilimin. Hadisi ne na Imamul Bukhari, yana cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 40, Sahihu Muslim hadisi na 550 da 25, Sunan Tirmidhi hadisi na 340 da hadisi na 2962. Hadisi ne ingantacce. A wani hadisin wanda Abdullahi bin Umar ya ruwaito, ya ce bainaman nasu bi Quba fi salatin subhi, wani lokaci mutane suna sallah a masallacin Quba, wani masallaci ne mai albarka wanda ke garin Quba bayan garin Madina, wanda da yawa waɗanda suka zo Makka suka halarci masallacin su shiga su yi sallah ko? Masallaci ne wanda yake babba ko mai girman daraja a gurin musulmi. To musulmi suna cikin masallacin na Quba fi salati subhi, a cikin sallar asuba, iz ja'ahum at, sai ga wani mai kira ya zo musu, faqala, sai ya ce musu qad unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam al-laila qur'anan, an saukan mu annabi qur'anun, an saukan qur'anan, an saukar mu annabi sallallahu alaihi wa sallama alqur'ani a cikin wannan daren. Unzila ala nabi sallallahu alaihi wa sallama qur'anun ko unzila, an saukar da qur'anun, bina'i na an kai akan majhuli sai zama na'ibul fa'il marfu'un bi dhammati zahira. Yace wa qad umira, tabbas an hori annabi an yastaqbila al-ka'abata, da ya fuskanci Ka'aba, don haka fastaqbiluha, ku fuskance ta. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, alhalin fuskokinsu sun kasance zuwa ƙasar Sham, wanda a ƙasar Sham ne masallacin Baitul Maqdis yake ko? Shina fastadaru ila al-Ka'aba, sai suka juya suka kalli Ka'aba. To abin mamaki, kamar mutane na kallon yamma ne, a ce an maida alƙibla gabas. Kun ko ga akwai aiki tunda limami yamma yake ko? Ko an juya, idan aka ɗai juya to sahun baya shi zai koma sahun gaba. Liman na can sahun baya kenan ko? To sai ba su yi haka ba, sai aka juya ga baki ɗaya masallacin, sahun gaba na nan na gaba, aka juya aka kalwaɗo, liman ya dawo gabas, sahun baya ya ci gaba da zama sahun baya, sahun gaba ya ci gaba da zama sahun gaba. Hadisi ne yana cikin Sahihul Bukhari, hadisin Bukhari ne, hadisi na 403, Sahihu Muslim hadisi na 526, haka ma yana cikin Muwatta Malik. Sun juya sun mayar da fuskokinsu sun kalli alƙibla, waton masallacin Ka'aba. An fahimci wannan? Domin Ka'aba da Baitul Maqdis hannu riga suke a garin Madina. An fahimci wannan? Hannun riga suke a garin Madina. Baitul Maqdis yana kudu, Ka'aba tana arewa. An fahimci wannan? Don haka mutanen Madina arewa suke dibi su yi sallah, nan ne alƙiblarsu. Mu kuma nan Najeriya kun ga gabas muke dibi mai sallah ko?
Nan ne alƙiblanmu. Haka ma ga sunan ƙasashe daban-daban, kowace ƙasa da inda take dubi. Ba ranar ake amfani da ita ba, a'a, ina ne direction na Ka'aba yake, da shi ake amfani. Da fatar an fahimci wannan. Haka ma cikin asbabun nuzul na wannan ayar, malamai sukan kawo hadisin Amir bin Rabi'a, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Amir yake cewa kunna ma Annabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tafiya, fi lailatin muslima, a cikin wani dare mai matuƙar duhu, domin su suna iya amfani da taurari su gane alƙibla. An fahimci wannan? To idan ya kasance akwai hadari, giragizai sun rufe sama, dare ne mai matuƙar duhu wanda sama babu giragizai a ciki, babu taurari a cikinta, to ya za a yi amfani da wata tauraruwa a gane alƙibla? Shina falam nadri aina alƙibla, ko ba mu iya gane ina ne alƙibla ba. Yace fasalla kullu rajulin minna ala hiddatihi, ko sai kowannen mu ya salla shi kadai. Wannan ya ce wallahi nan ne alƙibla, wance ce can ne, kowa an ka ce zaɓe inda ya ga dama ya yi sallah. Kowa ya dubi alƙibla, ya dubi alƙibla da yake ganin nan ne. Idan ka dubi alƙibla sai ka sanya wata alama gabanka. An fahimci wannan? Ko da aka wayi gari rana ta hudo, sai suka ga gabaki ɗaya duk tarin yawansu, su ɗaruruwa, babu wanda ya kalli alƙibla. Duk inda suke kallo, daga mai kallon nan nan nan, haka suke kallo. Kowa ya yi ittifaki inda alƙibla ba nan ba ne. Don haka wannan ya kalli nan, wannan ya ɗan karkata, wannan ya karkata angle of 30 degree, wannan 40, wannan haka sun kai ta karkace karkace suna sallah. Safiya ta waye, babu wanda ya sallah akan alƙibla. Ya ce falamma asbahana, lokacin da muka waye gari muka ga al'amari kamar haka, zakarna zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ambaci wannan ga manzon Allah, muka ce ya rasulullahi, fa kaji abin da ya faru. Ana sauko ana faɗin wannan, mala'ika Jibril na saukowa da hukunci, ya ce fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, fa samma wajhullahi, can ne yarda Allah take yayi. Sai zan ayar tana magana wanda ya samu ɗemuwa, duk inda ya duba ya sallah yayi. Idan ka samu ɗemuwar alƙibla, kana cikin daji, ba wanda zai iya gwada maka alƙibla, ko kuma kuna cikin mota kuna tafiya cikin dare mai duhu inda ba ku iya gane ina ne alƙibla, ba ku kuma sai yanda za ku yi ba, to sai kuka fito, to ku samu gefe ɗaya ku yi ittifaki akan shi ku yi sallan ku. Idan kuka kammala sallah daga baya ta bayyanu ba akan alƙibla ba ne, to Allah ya yarda da sallar ku kuma ya karɓe ta. Haka zalika wanda ya zamantu ya fara sallah ba alƙibla yake dubi ba, da yawan lokaci ma wata unguwa zaka je alƙibla ta ɓace maka ko? Sai ka faro sallah, ka faro azhar ka raka'a biyu a lagari alƙibla, sai ɗan gari ko ɗan gida ya zo ya same ka ce wani ai ba nan ne alƙibla ba, ga alƙibla. To ka juya ka kalli alƙibla, ka yi raka'a biyu ko? To i da cika biyu kurum, ka cika azhar ɗinka raka'a huɗu. Biyu ɗin can da kai ba akan alƙibla ba, Allah ya karɓe su, suna daidai da wanda ya dibi alƙibla ta daidai. An fahimci wannan? Don haka ga wanda ya samu ɗimuwa ayar tana aiki, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda ka duba can ne yarda Allah take, duba kawai kai sallanka. Wanda ko bai ɗemuwa ba, sai aka ce wannan ayar ba ta hukunci a kan shi, labudda ne tunda bai ɗemuwa ba ya dubi alƙibla. Sai ce kai, ni dai yau na gaji da kallon alƙiblan nan, gaskiya yau ba zan sake kallon gabas ba, ko kuma duka sallolina na yau ina ganin Abuja zan yi kallo. Da haka sai ya juya jiha Abuja ya kalle ta ya sallah ko? Alhali ya san alƙibla. Idan an tambaye shi to ai fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. To kun ga an shafe wannan hukuncin. Hukuncin ayar an shafe ɓangaren hukuncinta, an bar hukuncinta ne kurum ga wanda yake cikin ɗemuwa ko? Don haka wannan alƙibla ce ta wanda yake cikin ɗemuwa. Ɗaya kenan.
Na biyu kuma akwai salloli na nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin nafila bisa ga abin hawan shi. Yana bisa raƙumi yayi nafila, yana bisa doki yayi nafila. To za ka nafila bisa doki, tafiyar ka yamma ce. Idan ka juyar da doki gabas ka yi kabbara har ma sai ka ci gaba da tafiya gabas har sai ka kammala, sannan ka dawo ka koma yamma. So da ka juyar da shi ya dubi alƙibla kai kabbara har ma ka bashi ya koma yamma, ka ci gaba da nafila ka saman dokin ka kai ta tafiya, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. An fahimci wannan? Don haka bisa abin hawa kamar mota ko cikin jirgin ruwa ko cikin jirgin sama. Haka zalika wanda ke cikin jirgin sama lokacin sallah yayi, yana so yayi sallah. Shin ya zai yi sallar? Jirgin nan dai ba alƙibla yake kallo ba ko? Tunda jirgi yana yiwa ga inda yake kallo, kuma yana iya canja direction ɗin da yake tafiya ya ɗauki wata hanya. Shin ya zai yi sallan? To shi ma idan ya yi kirdado ya gane alƙibla, kawai ya yi kabbara har ma yana kallon alƙibla, sai ya ci gaba da sallar shi duk inda jirgin ya yi, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. An fahimci wannan? So akwai ire-iren waɗannan hukunce-hukunce. Haka zalika akwai marar lafiya wanda kwance yake ma ila ya mishi operation, shi ma fa ba zai ƙi yin sallah ba ko? Domin sallah wajibi ne, matsawar kana da rai wajibi kai sallah cikin kowane hali. Waɗanda suke fagen daga ana yaƙi ma ba a ɗauke musu sallah ba, sai da aka ba su siffofi daban-daban na salatul khawf. Kai idan ma yaƙi ya surmuƙe ta yadda ba ku iya fitowa ku yi sahu ku yi sallah, Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu mai sallah rijalan, muna tsaye, kana riƙe da takobinka, kuna yamutsi da arna, kana ihdinas siratal mustaqim, sai ka ce mallan lawal sare wancan siratal ladzina an'amta alaihim. Ina fatar an fahimci wannan. So tunda wanda ke cikin yaƙi fa ba a ɗauke mishi sallah ba, ashe wani ciwo ne za ka yi a ɗauke maka sallah? Kun ga ba za a ɗauke mutum sallah ba. To kana kwance jicce haka sama ma kake kallo, kana kwance riran. To ba dole sai an ce a ɓaɓɓako ka a dubar da kai zuwa ga alƙibla ba. Idan aka yi maka haka akwai wahalar ruwa, sa'an nan ba mamaki yana iya cutar da kai. To a barka ka kalli sama ka yi sallah ka fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ire-iren waɗannan duk inda suka duba to can ne yarda Allah take, su yi sallar su kurun. Ina fatar an fahimci wannan. To wani zai tambaya, wanda ke kwance to ya za a yi sallah? Shi ma na kwance yana sallah, wanda ya je makaranta zai sai yadda yake sallah ko? Akwai yadda ake sallah zaune, akwai yadda ake sallah kwance, akwai wanda tunanin sallan ma zai kama yi, yana kudurta ga yanan yayi ruku'i, sai ya karanta abin da ake karanta a cikin ruku'i, sai ce sami Allahu liman hamida. Ka gane shi kwance na sami Allahu liman hamida, sa'annan sai ya yi Allahu akbar ya yi sujuda, sai ya kudurta cikin ran shiga nan ya yi sujuda, ya karanta tasbihin da ake yi cikin sujuda, sannan ya Allahu akbar ya ɗaukako. Haka za a yi hayye salloli ne raka'o'in da duk zai yi, yana nan inda yake ba tare da ya motsa ba ma. Allah yana nufin sauƙi gare mu, bai nufin ya wahalar da mu. Inna hadha ad-dina yusrun, annabi ya ce wannan addini sauƙi ke gare shi, ba a wahalar da mutane ba. Wani bai da lafiya amma za ka ga ai mishi fatawa, wallahi sai ka tashi ka yi sallan nan. Wani ko bai iya yin ta, yayi wata 3 bisa gado na ciwo, sannan a dawo a ce kuma sai ya ranka sallar wata 3. Kullun safe sallar farilla raka'a 17 kake yi, raka'a 17 sau 30, kun ga adadi ne mai yawa, kusan sallah 510 kenan ko? To na wata 3 fa, kun ga za ka yi raka'a 1530 ka ɗora mutum, kuma sannan ga na farillolin da aka gabanai. Kun ga abu na mai wahala. To ya yi sallan nan cikin yanayin da yake iya yin ta, kwance yake ko zaune. Allah Maɗaukakin sarki bai wajabta mishi sai ya miƙe tsaye ya yi ta ba.
Ina fatar an fahimci wannan. To bisa ga wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walillahi al-mashriqu wal magharibu, al-mashriqu mafudar rana, wal magharibu da mafaɗar rana, lillahi na Allah ne. Ba su kaɗai ba ma, sammai da ƙasa ga baki ɗaya na Allah ne.